Yanzu awa ka 5 a wannan abun kana abu ɗaya, kuma yanzu kana gani ƙarfe 2n dare kana zaune a nan.
Ah, Latifa, sai ki hada da guri ba ina jiran email ne. Ki faɗa mana yadda Salman ya kare da mahaifiyarsa wajen aurenki a matsayin 'yar ministan kuɗi.
Ai Hajiya Ummi, abin nata ya koma juyin juya hali.
Fauziya, kina nufin dara ta ci gida kenan?
Haka ne. Dan ita ma sai da ta shiga cikin tarkon yanar gizo gizo.
Zan samu in samu samari. Eh, yanzu daga fara buɗe Facebook ɗin nan har na samu saurayi. Big boy. Yana nan muna soyayya da shi. Ga kuma wani Alhaji. Na yi bazawari. Ina gani in Allah ya sa magana ta faɗa sai dai ku ji ayyiri.
Facebook.
Facebook, Hajiya. This guy. Haka gaskiya.
Assalamu alaikum, Mommy.
Wa alaikum salam.
Facebook? Mami,
Me ya faru?
Mami, me kuma ya haɗa ki da Facebook?
Illa? Ya me haɗa ni da Facebook? Da raina da lafiyata. Dandali ne na sada zumunci. Ni ma ina yi da tsofaffi sa'o'ina.
To amma Mami, ai gani ne gara a cikin yi alwala kin yi sallah raka'a biyu. Ki ta wuridi.
Na yi, na gaya wa Allah. Kin ga All friends dina yanzu gashi na zo na yi friends da su kuma a Facebook.
To mommy, amma dai a taka a sannu sannu a Facebook ɗin nan. Dama fridge ina ne ba kuma nace na san naki zan samu drink, bari na je na ɗauka.
Kada yake kwashe min to da yawa.
A'a, ɗaya kawai zan ɗauka.
Lallai lallai iye za ka gaya musu kuwa. Ai yanzu za ka ga sabo. Kai yaron nan dai oh oh oh. Ba damuwa. Ya harkoki Hajjaju?
Da godiya.
Ya rayuwa?
Alhamdulillah.
To Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Ai in gaya miki ina cikin wani hali. Na damu ƙwarai ƙwarai da gaske akan magana auren nan. Amma abu ya ƙi yiwuwa. Wallahi Hajiya, abin ya dame ni. Shekara 7 kana zaune. Ai na yi haƙuri.
Ina jin ki.
In na yi magana sai ya ce kaza da kaza. Kin ga kwanaki haka Alhaji Ya'u ya zo, mutumin nan ƙiri-ƙiri ya nuna da magana aure da shirinsa da kuma yaron nan, wallahi tallahi sai dai ya lalata magana.
Me?
Wallahi sai dai ya mai waya ya ga ya zo ya bi shi ya mai wani wai kai ya ƙara ganin shi a ƙofar gidan nan. Abu ya gagara, kana son ka yi auren.
Amin wa alaikum salam.
Ya, na wuni.
Ina wuni?
Na gaji.
Ina gajiya. Kuna nan ƙalau?
Lafiya ƙalau.
Madalla. An dawo?
Duk wanda ya fito magana auren nan sai kiga abu ya lalace. Duk wanda ya fito magana auren nan abu ya lalace. Da rufin asiri na ban rasa ci ba, ban rasa sha ba, bare mahalli. Daidai gwargwado 'yan kamfanin nakan nan duk gashi dai. Allah ya rufa mana asiri, Alhaji ya mutu ya ban mana.
Wai saboda me yake kora miki zauna?
Ban san me yake nufi ba. In na yi magana sai ya ce wai duk wanda ya zo yana suna wai ba san Allah da Annabi yake mun ba. Wai yana suna ne don ya zo ya zauna wai ya yashi dukiyarmu. To haka ake yi, Hajiya? A ce kamar ni in zauna ba aure shekara 7.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ai in ban da abin shi, kin wuce auren ne?
To.
Duk matar da ta yi shekara 7 tana zaune haka, a gaskiya ba ƙaramin ƙoƙari ta yi ba a rayuwarta.
Ina ɗan adam, ni fa ba tabbatar ni ba zan iya cewa ni aikila ba ce ko?
Gaskiya ne.
Kuma kin ga dai hadisi ma ƙarara ga abin da aka ce ta ƙarƙari duk iya matsuwa mace kar ta wuce wata 4 ba tare da miji ba.
Gaskiya ne.
Ko da tafiya yi aka ce ya gaggawar dawowa ya kula da iyalinsa. Shekara Alhaji 7 da rasuwa.
Kira mu Salim.
Kana ina?
Mama.
Bismillah.
To.
Kin ga haƙuri ya fara keto.
Ai garin ne zafi ake yi.
Zafi na. Jiya ce ta ce ai maka magana za ku ɗan tattauna.
Salim, ni nake son ganin ka. Kai kuwa me dalilin ka na korarwa da Hajiya zawarawa saboda Allah? Yanzu ka fi son ka dinga ganin ta haka a zaune?
Amma na gaya miki duk lokacin da za a rinka magana irin wannan, mu rinka yin ta tsakanin ni da ke. Amma ko da yaushe idan mutane suka zo sai ki rinka maganan nan, ba na jin daɗi, ba na so.
Me na sirra a ciki?
Amma ai ban san ta ba ai.
To wannan mahaifinka ma ran da Allah ya sa za mu taɓa haɗuwa a rayuwa ya farta yana sona tare ya gan mu a gindin tsamiya.
Wannan Ashe ki manta ba.
Ko kin manta? Aminiya ta ce.
Tukunna Hajiya, kina nufin cewa wani namiji zo gurin Umma da magana cewa zai aure ta ko ya?
To yanzu in tambaye ka, wuce auren ta yi? Ai ka san dai bata wuce aure ba ko? Tunda ni ma kaina nan a gidan mijina nake a zaune.
To wannan Hajiya, ni na gaya miki ban amince ba kuma ba zan amince ba. Saboda magana ce duk wanda zai zo Zai zo ya ɓata mana zaman lafiyan da muke ji muna jin daɗin mu. Sannan kuma na san abin da suke hange, dukiya da suke hange.
In ji waye gaya maka?
Ah, to nawa aka yi? Nawa aka yi?
Ye?
Shine. Me take da buƙata? Ai ta riga ta take nema. Ba abin da take nema, saboda haka ba abin da ya rage mata illa ta zauna ta istighfari mu karasa rayuwa. Kwana nawa ne?
Fa saboda na haifi kamar ka shine sai in tsufa?
To duk wanda ya ajiye kamata kuma me ya rage masa, me yake da buƙata?
To kakata ma bata wuce aure ba. Kuma addinin musulunci ya nuna mana daga gidanku gidan mijinki, in ba gidan mijinki ba kabarinki.
Hajiya, ni fa magana aure na riga na gama yanke hukunci, babu wani namiji da zai zo gidan nan.
Nawa nake?
Yawwa, kuma duk wanda ya zo abin da ya faru akan na baya shi zai faru a kansa.
Kai kake ganin haka.
Ni yanzu ba ga na mijina.
Hajiya, Hajiya.
Maganar aure babu ita kawai gaskiya. Babu ita.
Kin ji wani magana wai ina batun kwari dan na haife shi.
Idan za ta zauna ta zauna, mu zauna mu lallaba, kwanakin nawa ne a rayuwa?
In riƙe carbi ko? To akwai bautar Allah a tattare da ni. Tunda ni ma 'yan aure ce, ni ma ina so in fita a ɗakin mijina.
Ba wani abu ba ne daman Hajiya yasa na ce a miki magana. Ina so ki yi haƙuri kan abubuwan da suka kasance sun faru kwanakin baya tsakaninmu. Insha Allahu kuma kan ba ta sake faruwa. Bayan wannan kuma akwai wata muhimmiyar magana dangane da Umma.
Wace irin magana ce?
Maganar aurenta. To, yanzu na yi tunani, na yi nazari, na gani ban ga dalilin ma da ya sa zan dage na ce a'a ni ban yadda ba ko wani abu. To, na amince yanzu ta yi aurenta.
To Allah maka albarka.
Ta yi aurenta a cikin manemanta, duk wanda Allah ya yi ta aure shi.
Allah maka albarka.
Amin, amin. Amma akwai magana ɗaya.
To.
Eh, duk a cikin maneman gaskiya banda mutum ɗaya.
Wane ne?
Big Boy.
Ya aka yi kasan Big Boy? Saboda me?
Saboda shi kuna haɗuwa da shi a yanar gizo-gizo kuma.
Saboda me zaka ce ban da Big Boy?
Akwai wata magana wannan a ƙasa ban da shi.
To tsaya. Da ya ce ban da wannan Big Boy ɗin, kika san menene? Ai baki san ko menene ba ko?
Ni na san ko me.
Abu ne ma
To menene?
Ba ƙauna ta yake yi ba?
Ƙaunar ki yake.
To ai ni cin mutunci ne a tare a ce a tare da ni a ce kina tare da wannan Big Boy ɗin. Cin mutunci ne, magana ba inda ba ta yawo ba akan wannan.
To duk wanda ba
Magana waye? A ina ta yawa?
Shi Big Boy ɗin.
A ina ta yawo, waye sani?
A gari. A to ai in ba
To kai tsaya ma, a ina ka sani?
Ah, to in ba sani ba ni na ji abin nan.
Kai kin ji wani ikon Allah.
Tsaya Hajiya, saurara. Duk fa mutumin da aka ce
Ba zai fa kawo wani tsari ko
To yanzu kin san sunan shi na gaskiya?
A'a, To Hajiya, duk inda na yi a rinka nuna ni ana gaba ba ta nan tana mu'amala da yaro, tana mu'amala da ana nuna ni ana ci
Ta san sunan shi na gaskiya?
Ko aure ne ba zan aure shi ba? Ai sunna ce ma, kyakkyawar sunna.
Banda dai wannan. To magana
In auri wanda na girma.
Kin san sunansa?
A Big Boy.
Big Boy, sai an kin taba je an taba raɗa wa mutum sunan Big Boy?
Hajiya, yaron nan abokin abokina ne.
Wannan duk wani salo ne na zance. Wai ya aka yi ya san Big Boy?
Allah dai shi ya sani, tunda dai ya riga ya gaya miki, in ma ya san shi, in ma bai san shi ba, ki tunani da kanki, kuma ki tunani da hankalinki a matsayin ki na babba, yaro ɗan ƙarami ya fi ki tunani.
To ba dai mun faɗa ba mu ma.
Ni dai
A sharrin Nasara da Yahudu. Wallahi Hajiya haka ne. Wato mutanen nan. Kin ga turawan yamma? Kin ga turawan yamma? Duk abin da suka tsunkunso suka yi mai kyale-kyale, idan kika bi shi kika bi shi sai kin ga sharrinsa. Sharrinsa, duk sharrin ƙarshen zamani yana tattare da daga hannunsu zai fito. Tabbas mun yi maganar nan da ke. Kika ce mu in fita daga harkar Facebook ɗin nan.
Ni dai na gaya miki, na tafi sai an jima, Allah ya ba mu alheri, ki tunani da kanki.
Wato duk abin da mutanen nan suka kawo ga Yahudawa, Duk abin da suka kawo maka wato kyalkyal banza ne. Sai ka ga illa a cikin ta dumu dumu. Ni ya yau gobe gobe da safe in ya zo gaishe da wani ido zan kalle shi ya ambaci big boy. Big boy. Anya ko yaron nan ko ba wata a ƙasa.
Jita-jitar ne yawa, an ce min a yanar gizo-gizo ku haɗu da bawan Allah nan, bai ganki ba kin gan shi. Kin gani? Shi yasa na ce da tabbas ido na ya gane min haka din ne. An ce a Saudiya kuka haɗu, an ce a Dubai, an ce dan China ne kasuwanci yake yi. Ni na rasa gaskiyar wannan abu. Na ce to bari in zo, tunda a matsayina na yar uwarki surutu yawa, na ce bari in zo in ji daga bakin ki.
Amma la tsine munafukai a duniya. Munafiki bai yi ba wallahi. Yanzu ku da kuke can kauye, yanzu an ɗibi gulma daga nan birni har an kai muku can kauye, kuma kun an gaya muku kun karɓa, kun yadda, kun zauna, kun hau kai, shikenan.
Yanzu na ga message ta kan wayata, ina dubawa na ga alert. Eh, wannan gayan ne nake ga ya turo da kuɗin nan. Hello, ya aiko da kuɗi 500,000.
500,000?
Eh, 500,000.
To shikenan, bari ga mu nan zuwa yanzun nan.
Yanzu? Yamma ta yi.
Sati mai zuwa nake so na zo Abuja. Kuma gaida minista.
To, Allah ya kawo ka lafiya. Allah ya kai mu lokacin.
Na yi missing ɗinki sosai wallahi.
Ni ma hakan nan na yi missing ɗinka sosai.
Ni ba abin da nake tunani gaskiya illa irin idan muka haɗa fuska da ni da ke.